Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. A ci gaba da bidiyon mu na yau, insha Allahu za mu kawo muku tutorial lecture akan abin da ya shafi HTML table. Kamar yadda kuke gani, tutorial ɗin mu zai kasance za mu yi table ɗin kama yadda yake a zane a nan. Kamar nan da kuke gani, a ID number da serial number da kuma name da email da kuma password da faculty. So idan kana so ka yi table wanda ya shafi kamar irin wannan, nan kuma total ne. So gashi nan adadin numbers ga suna a ciki, ga record da yake cikin nan, komai da komai. To insha Allah za mu je kai tsaye, zan bude a Sublime Editor, sai mu fara yin yadda ake wannan a form din a cikin HTML da kuma dan code kaɗan na CSS a cikin harshen Hausa daga wannan tasha mai suna Nas TV. Kada manta, idan wannan shine farkon zuwan ka, a daure a danna alamar subscribe, a yi kuma sharing. Muna godiya da wanda suke yi mana comment da kuma yin subscribing da kuma a tallatawa zuwa ga sauran yan uwa da sauran ɗalibai. Idan an ga gyara, za a yi rubuta mana comment a ƙasan bidiyo. In ma tambaya ne, a iya mana tambaya. In gyara ne ko wani shawara da a iya ba mutum. Yanzu kai tsaye zan je buɗe Sublime Editor domin na fara yin code ɗin a gani a aikace. Gashi nan kai tsaye na zo desktop ɗina. Gashi nan zan buɗe Sublime Editor, na buɗe shi yanzu. Bara ne saving ɗinsa, bara ne saving ɗinsa, zan saving ɗinsa a desktop. Zan bai suna kamar da kuke gani, zan bai suna table, zan bai suna table.html. A wannan wanda suka ga tutorial ɗinmu na farko da sun san yadda ake yin waɗannan abubuwan, wanda kuma sani ba a sa iya koma Nas TV su gani. Yanzu kai tsaye gashi nan zan fara yin code na HTML. Ga yadda ya syntax na HTML yake nan. Kowa a wanda suka kalli bidiyon mu na ba sun san yadda yake. So yanzu kai tsaye a gurguje, tunda ba na son ɗauki lokaci mai tsawo, ina son je fara design ɗin table ɗin yadda zai kasance. To gashi nan, da farko zan rubuta table. Gashi nan na rubuta table, ga open table, ga closing tag na table. To ga kuma ɗinsa cikin open da closing na body suke. Duk wanda suka kalli lecture ɗinmu na baya sun san yadda ake yin wannan. Wanda kuma bai fahimta ba sai kuma cikin Nas TV ya kalli a HTML. Ga yanayin da na buɗe tsakiyar table ɗin nan. Yanzu abin da zan rubuta shine zan rubuta a table header. A gashin nasa table header, open and closing ɗin ta tsakiyar ta zan sa tr. A wata kan tr kaman table row kenan. A gashi nan nasa tr, shi ma tsakiyarsa tr ɗin yanzu zan sa td, kaman table data ɗin da nake son zuba kenan. To a wannan table data ɗin a nan zan zuba a fields ɗina waɗanda nake son su fito a saman a bidiyo ɗin, irin saman nan haka. To farko zan sa ID. So yanzu ina son kwafi wannan, sai in yi shi kamar guda shida, yanda ba sai na sha wahalar sake typing ɗin wasu ba. Zan kwafe shi yanzu. Gashi nan na zan yi kwafi ɗinsa yanzu na. Gashi nan na kwafi ɗinsa, zan yi pressing ɗin enter key ƙasa. Gashi nan na yi sai so ɗaya, yana su uku, huɗu, biyar, shida, shida. So yanzu zan canza wannan ya koma kaman S number, student number kenan. Nan in sa kaman nan in sa kaman name, name. Nan in sa kaman email, email. Nan in sa kaman password na email ɗin, password. Nan kuma sa kaman faculty ɗin da kake, faculty.
So misali na sa wannan, gashi na yi saving ɗinsa. Wurin yi save, ga na yi save. Yanzu zan buɗe ne refresh. Kun ga gashi nan yadda ya canza ya koma kalan a browser. Bari mu buɗe ta yanzu. Gashi na double click, gashi nan tana buɗewa. Za mu ga yadda table ɗin zai zama. A kun ga yadda ya zama, gashi nan. To yanzu na so ya bubbuɗa ya yi faɗi. To kai tsaye zan koma cikin editor ɗinmu, tunda na so ya yi faɗi ne. To na koma cikin editor ɗin yanzu. So a nan gunda na sa table ɗin nan, nan ɗin na zan buɗa shi, zan ce 100, zan ce width ɗinsa, a faɗinsa kenan, ina so ya zama 100%, 100% na faɗin a kwamfuta ɗin. Yanzu zan refresh, za ku ga yadda zai zama. Kun ga yadda table ɗin ya zama. Ga ID a nan, ga student number, ga name, ga email, ga password, ga faculty, sun wawware. To yanzu zan ci gaba da yin a sauran abubuwan. To kai da yanzu zan fita daga cikin nan, zan dawo nan ƙasa a cikin table ɗin dai. Zan fita daga cikin table head ɗin nan. Zan zo in sa T, zan sa T table body. Yanzu ga na sa table body. To a cikin table body zan sa tr, table row kenan. A gashi na sa shi. So a cikin table row zan sa td, table data kenan. Gashi. To yanzu anan sai zan sa value din suna da nake son sa. ID din can kamar nan ce 1, ID din number 1 kenan. Bari in copy, sai in sai adadin wancan din so shida. Na yi copy yanzu, control C, ɗaya, ga uku, uku, hudu, biyar, shida. Gashi na yanzu number, bari ce 01, number name, misali bari ce Nasir LM misali. Email, garin ce Nasir LM L Muhammad1@gmail.com misali. Password, bari ce 123456789 0 misali. A faculty, bari ce a computing misali, computing. Na yi save. To yanzu zan koma da zan bude browser na sake refresh. A kamar yadda kuke gani, yanzu ina son bude browser in sake refresh ɗinta. Kun gani yadda suna suka zo. Gashi nan ID yana nan, wannan yana nan, ko wanne yana santa kowanne. So yanzu kai tsaye abin da za a yi, a zan je ba shi ba color, ko kuma kafin color bari mu sa body, a bari sa table footer. Yanzu ga sai na sa table footer, shi ma na sa mai tr, table row din shi. Shi ma a ciki na sa td, table data. To table data din sai bari ce a total.
Ga nan zan kwafe shi yanzu. Gashi na kwafe shi daga nan, zan sake sa wani a ƙasansa. So wannan sai in ce kamar misali a ce total ɗinsu sun kai kamar 10 ne, wurin sa 10. So yanzu na kammala da wannan. Bari je na refresh na browser ɗin, sai muga me zai faru. Yawa, to yanzu sauran gyare-gyaren da za mu yi. To yanzu mun yi na HTML, a nan za mu je mu ɗan yi ɗan kaɗan code na CSS. Amma kafin su nan, bari kwafi wannan list ɗin na suna in ƙara in kashe kamar 10, yadda mutum zai iya editing da kansa sai ya gyara. Kamar wannan a value ɗin kenan. To idan record ɗin mutane ne, kaga zaka editing ɗinsa da yawa a sassa da yawa. To ni yanzu zan yi kwafi ɗin iya wannan sai kamar su 10. A ganin 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na sai ga nan guda 10. A gashin na saving. A yanzu koma a na sake refresh, don ga nan guda 10. So idan mutum yana so sai editing. To yanzu zan je in yi a dan abun nan da HTML a gani. Amma bari dan gyara wannan lambobin kafin sannan. A wannan su zama, tunda daga 1 ne ya fara can, nan zai zama 2 kenan, nan zai zama 3, nan zai zama, can na ƙasa zai zama 4, wannan zai zama 4, wannan zai zama 5, na ƙasansa zai zama 6, wannan ya zama 7, wannan ya zama 8, wannan ya zama 9, na ƙarshe ya zama 10. So kaga suna masu mutum ya canza su da email ɗin da sauran abubuwa. So yanzu na yi wannan a gurguje saboda kada mu ja lokaci da yawa. Yanzu zan je na refresh na browser ɗin. A kun gani sun canza, gashi nan 1 to 10, total dama na ce 10. So yanzu zan je ɗan yi code na CSS a taƙaice nan, ɗan buɗe wannan abubuwan a sa wannan background ɗin. Kai tsaye zan ƙara koma cikin editor. So zan je gurin da na sa code na CSS in ɗan yi applying ɗin CSS a nan tsakanin nan kusa da title ɗin nan, sai rubuta style. So ga yanan nasa style, ga yanan tsakiyar open and closing style, ga open ga closing style. To a nan tsakiya nan zan yi CSS ɗin. To farko zan ce table, table, sai in sa comma, sai in ce th, sai in sa comma, sai in ce tr, table row kenan, sai in buɗe wannan bracket ɗin. To a ciki yanzu zan ce background, ina so ya zama black. Background color ina so ya zama black color, black. Color ɗin sai ina so ya zama white color, idan fari kenan color ɗin. Yawa, ga na yi saving. Yanzu bara mu je mu yi refresh in bara za mu gani mai wani color zai ba mu. Oh, kun gani da ya ba mu color. To ba shi nake son ba color ɗin gaba ɗaya ba. A table zan bawa. Abinda nake son bawa color ɗin shine, a bari sako ƙasan sake shi. A th zan bawa, a th table header. So yanzu ita nake son ba wannan a background ɗin. So a nan akwai th, ka zance th. To ita zan dawo da wannan background ɗin mai black. Bari cire daga cikin wannan. Control X, na cire, na dawo da cikin table header. Gashi na yi saving. A yanzu zan sake refreshing magani ya kalan zai kasance.
Yawwa, to yanzu zan je zan sake refresh ɗin ga nan table header. Daga nan td, ok, ban sa th ɗin ba, ma'ana nan na sa table header. Daga nan na sa td. To nan ya kamata, nan th ya kamata in sa a nan gurin, ba td ba ne, th ne, th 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 th. Waɗancan na ƙasan su ne masu td. Th th th. Ina ta canza su ne yanzu su koma th, dan na manta ne na sa td th. To ga na yi saving ɗin su. To yanzu kala ɗin zai canja ne saving. A gashi nan zan yi refresh yanzu na browser. A kun gani ya bawa table header ya ka background da nake so ya bawa. So yanzu bayan nan zan koma can, sai in ci gaba da design ɗin. To shi wannan table header ɗin, zan ce width ɗinsa, zan ce ya zama, zan ba shi a padding, zan ba 10 pixel, 10 pixel, zan ba 10 pixel. Gashi na ba 10 pixel, zan yi saving ɗin shi. A yanzu zan yi refresh dan a gan shi yadda yake. Ya kun ga yadda ya zama da na refresh ɗinsa. So na ba shi wannan. So yanzu sai abin da zan ba shi, sai nan ciki zan ba shi shi ma color ɗin shi daban. So yanzu kai tsaye zan koma can, sai in buɗe table, sai in dawo nan a table header ɗin nan. Yanzu zan dawo td table, tr kai, tr table row kenan. So tr ɗin nan, a nan zan ce zan ba shi nth, zan ba shi nth, zan ba shi nth child, nth child, nth child ɗinsa. Background ɗin shi yake nth child, zan ce ya zama even, ya zama even number. Background ɗinsa ya zama dark, ya zama dark, ya zama dark gray. Zan yi saving ɗinsa. Zan yi refresh, gashi nan. Kun ga ya zama dark gray, gashi nan. To yanzu da na ce even ne, gashi nan ya bashi wannan. To yanzu abin da za a yi nan, sai in ƙara koma ƙasa, ina son samun hover ne, sai in ce tr, sai in sa wannan, ba a da space.
Ga nan ba da space a nan gurin, sai in ce hover. To hover a tr hover, sai in ce background ɗin shi ina so ya zama kaman barin ce dark, ya zama dark red, jan kalo mai duhu kenan. Gashi na saving ɗinsa. Yanzu zan je na yi refresh. Yanzu zan yi refresh ɗinsa. Kun gani na nuna shi da ke sa jan kalo akan kowanne. So wannan shine hover ɗin. So yanzu sauran faɗi da zan bayan nan idan ƙara faɗi. Sai bari in koma can. Sai padding 10 pixel, shi ma zama 10 pixel. Color ya zama white color ko kuma ya zama light blue, ya zama light green. Ya zama color ɗin shi ya zama light green ne. Ashen na yi saving ɗin shi, a zan yi refresh. To yanzu an nuna shi color ɗin shi ga yana fita a light green, light green color ɗin shi. Kun gani, gashi na light green. So wannan shine yadda ake yin sa. So yanzu a taƙaice ina son je in canja wannan ya zama yawa, sai na da na yau bari in canja wannan. Wannan zan ce collapse, ya zama collapse space ɗinsa. Zan ba shi border. Wannan zan ba shi border wadda za ta zagaye abubuwan. Zan ba border, zan ce ta zama 1 pixel solid, ta zama white ko kuma ta zama black, ta zama black color. So bari in yi refresh. Na ba shi border yanzu. Kun ga border ɗin ta zaga. So ba iya wannan nake son ba border ɗin ba, ba ita nake son sa ba. Border ɗin zan ba da ita a table row. Bari an cire ta daga nan. Control X, na cire ta, zan dawo da ita a table row mu gani. Na sa ta table row. Gashi nan zan yi refresh. Yawwa. Gashi nan color ɗin gashi nan ya raba nan. To yanzu Abin da ya rage, yawwa, sai solid black. Ok, ba wannan ba. Border one pixel solid black. Table th tr. Zan yi refreshing ɗinta. A tr gashi nan, wannan nake so ya dawo. Ga yadda border ɗin ta zama. So yanzu zan ce border yayi collapsing. So yanzu a kai ɗaya zan canza wannan ɗin. Ga nan daman td ne. A na kai tsaye zan ce border, na ce border collapse, border collapse, sai in ce collapse. Yanzu wannan sauran zai ɓace. Na yi saving. Yanzu zan je na buɗe na refresh. Yanzu wannan zane-zanen zai zama normal. A kun ga yadda ya koma. So kun ga a taƙaice ga table ya zama completely. Wannan shine yadda ake haɗa table a HTML. Gashi nan, idan da kake so zaka iya canza kalolin ciki, zaka iya barin kalar haka ko kuma ka canja ta yadda kake so. So gashi nan za mu mun koma cikin code ɗin kai tsaye. Ga ainihin code ɗin nan daga farko. Gashi nan, ya nan daga nan zuwa nan CSS ne, daga nan kuma zuwa nan ƙasa inda muka to HTML ne. Ga su nan, daga nan ga su nan, daga closing, open da closing table ga su nan. So mutum zai iya editing ɗinsu gabaki ɗaya, ya canza wasu abubuwa. To wannan shine yadda ake yin sa a taƙaice. A gashi nan har zuwa ƙarshe. To akwai wasu abubuwan da mutum zai iya gyara nan gaba in mutum ya so ya ƙara bunƙasa table ɗin ya fi haka. A nan shine ƙarshen table ɗin, gashi nan. So mutum ya so zai iya ƙara wasu abubuwan ko mutum zai iya ragewa. Nan na yi kwafi na sassa da ɗan yawa dan table ɗin ya bada cika. To a taƙaice wannan shine a yadda ake yin a HTML table, kamar yadda kuke ganin code ɗin a nan completely. Nan ga total nan na adadin mutane, record ɗin da aka shigar. Nan ga sinadarin record ɗin 1 to 10, za ka iya karawa. Gashi nan, wannan shine wannan hover ɗin da na sa. In ka haska zai dinga canza kalo. Kun gani yadda ke canza kalo. So wannan shine yadda ake yin table ɗin da HTML. So insha Allah a ci gaba da lecture ɗin, ana bibiye da waɗannan wannan channel ɗin, za mu dinga kawo abubuwa masu muhimmanci a cikin HTML da kuma CSS. A kada manta, wannan shine farkon shigowarka, a daure a danna alamar subscribe, a kuma a yi sharing ga sauran al'umma. A wannan na ƙaramin screen ne kamar waya, zai buɗe kamar haka kenan table ɗin zai kuma kamar haka in screen ɗin ƙarami ne. In babban screen ne kuma zai buɗe kamar haka, saboda an ce faɗin sa 100%. So idan mun so za mu yi creating ɗin wani class, mu bashi container a cikin nan, mu bashi wani background. Wannan zan dan gwada mu gani in lokaci bai kurace ba. Bari in gwada mu gani. Mun so za mu iya dawowa cikin nan, a nan farko sai mu sa wani class a farkon table ɗin kenan, daga farkon body ɗin nan. A nan sai mu ce div class equals to container, idan mun ga dama kenan.